Gwamnatin Tinubu ta sa dokar hana fita da wasu amfanin gona daga Najeriya. Gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya amince da sabon mafi ƙarancin albashi daga Naira 76,000 zuwa Naira 104,000 ga ma'aikatan jihar. CBN ta umarci a sanya alamu a dukkan wuraren da ake amfani da na'urorin POS a Najeriya. Ga labaran tare da ni Muhammad Mas'ud Abu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da dokar hana fita da ƙwallon kaɗanya wanda ake sarrafawa wajen samar da man kaɗanya har na tsawon watanni 6. Umarnin, wanda zai fara aiki nan take, ya biyo bayan rahotannin tafka asara da Najeriya ke yi sakamakon ficewa da ɗanyen kaɗanyar kafin sarrafawa. Yin hakan, a cewar gwamnati, zai daƙile kasuwanci da ƙarfafa masana'antun cikin gida. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, wanda ya sanar da dakatarwar a yayin wani taron masu ruwa da tsaki, ya bayyana cewa matakin zai ƙara haɓaka kasuwancin man kaɗanyar ta hanyar farfaɗo da masana'antun sarrafa kayan aikin cikin gida ta yadda za su samar da ayyukan yi da ƙarin kuɗaɗen shiga ga mazauna karkara, musamman mata. Wasu matasan yankin Neja Delta sun mamaye ofishin NNPCL a Abuja da neman a maye gurbin shugaban kamfanin da wani ɗan yankin su. Wasu gungun shugabannin matasan Niger Delta a safiyar Laraba sun gudanar da zanga-zanga a gaban ofishin NNPCL a Abuja, inda suka toshe ƙofofin shiga da fita na ginin tun misalin ƙarfe 6 na safe. Rahotanni da jaridar Punch ta tattaro sun ce masu zanga-zangar ɗauke da kwalaye masu rubuce-rubuce suna zargin shugaban kamfanin NNPCL Bashir Ojulari da cin hanci da rashin iya gudanar da aiki tare da neman ya yi murabus. Haka kuma sun buƙaci a naɗa ɗan asalin yankin Neja Delta a matsayin sabon shugaban kamfanin. 'Yan sanda da sauran jami'an tsaro sun yi dafifi a wurin domin tabbatar da kwanciyar hankali da kuma karkatar da zirga-zirgar ababen hawa zuwa wasu hanyoyi na daban. Gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya amince da sabon mafi ƙarancin albashi daga Naira 76,000 zuwa Naira 104,000 ga ma'aikatan jihar, yayin da na likitoci ya fara daga Naira 215,000 zuwa 503,000. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata ganawa da shugabannin ƙungiyar ƙwadago a daren ranar Talata a gidan gwamnati da ke Owerri. Kamfanin Dillancin Najeriya NAN ya rawaito cewa gwamnan ya ƙara mafi ƙarancin albashi daga Naira 76,000 zuwa 104,000. Haka zalika, an ƙara mafi ƙarancin albashin likitoci daga Naira 215,000 zuwa 503,000, yayin da na malaman manyan makarantu ya ƙaru da Naira 119,000 zuwa 222,000 da dai sauransu. Ya ce al'ummar Imo sun fuskanci ƙalubale da dama da suka haɗa da rashin tsaro da annobar mashaƙo, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma taƙaddama kan mafi ƙarancin albashi da kuma cire tallafin man fetur. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya ce ziyarar aiki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai a Brazil na iya buɗe ƙofofin zuba jari na sama da dala biliyan 30 a sassan tattalin arzikin Najeriya. Da yake jawabi ga manema labarai, Uba Sani ya bayyana cewa yarjejeniyoyin da aka cimma a fannoni kamar noma, samar da abinci, jiragen sama da fasaha za su iya sauya yanayin tattalin arzikin ƙasar. Ya kuma ambaci sabbin yarjejeniyoyi a ɓangaren diflomasiyya, ƙirƙire-ƙirƙire da makamashi. Yana mai cewa matakan da Tinubu ya ɗauka, musamman cire giɓin dala biliyan 7 da canjin kuɗi, sun dawo da amincewar masu zuba jari ga ƙasar, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta tattaro. Babban Bankin Najeriya CBN ya ba da umarnin sanya alama ga dukkan wurare na POS a faɗin ƙasar nan a cikin kwanaki 60 a matsayin wani ɓangare na matakin daƙile zamba da kuma ƙarfafa sa ido kan biyan kuɗi. Wannan tsari an kawo shi ne domin tabbatar da cewa ana iya gano dukkan alama ta POS kuma ana gudanar da hada-hadar kasuwanci a wurin, sannan za a sanya tuta a wajen rijistar su, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sanarwar ta ce ofisoshin da suka gaza yin aiki daga ranar 20 ga watan Oktoba shekarar 2025 za su fuskanci barazanar rufewa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sa dokar hana fita da wasu kayan amfanin gona daga Najeriya.
Gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya amince da sabon mafi ƙarancin albashi daga Naira 76,000 zuwa 104,000. CBN ta umarci a sanya alamu a dukkan wuraren hada-hadar na'urorin POS a Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Muhammad Mas'ud Abu nake cewa mu kasance lafiya.